Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kukan Zuciya, mallakar Maman Yusuf Dabo, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Kin fiye rigima, daga magana sai ki canza min ita, ni ban ce zan ƙara aure ba. Babu wata a zuciyar Turaki in ba antin Su'ad ba da amman Su'ad. Mun ji, mun yarda, Allah ya sa daga mu ba ƙari. Amin. Su'ad ta kafe zancen da shigowar ta kenan. Ya juya yana kallonta tana riƙe da kula. Ga abincin naki, bari na koma kar na katse muku hiranku. Na ga kun shagala sosai, ko sallamar da ne ba ku ji ba. A'a Ammi, don Allah ki zauna. Prince, miƙo min kulan nan na fara cin tuwona. Ƙamshin miyar har ta tada min yunwa. Ammi ta yi dariya ta juya ta fita. Turaki ya bi Su'ad da kallo yadda take kai lomar tuwon bakinta da sauri da sauri, ya yi mamakin ganin ta cinye tuwo mai yawa. Shi ya taimaka mata ta tashi ta wanke hannunta, ya ɗibi kayan da ta ɓata ya kai kicin, ya kira Atine ta wanke. Su'ad suka fita ita da Turaki suna zagaye gidan. Prince, Allah na gaji, ƙafafuna kamar ba nawa ba, jikina rawa yake yi, mu koma ciki, abincin zuwa yanzu ai ya gama bin jikina. Su'ad ta faɗa a wahale ta jingina a ɗaya daga cikin bishiyoyin da ke wajen. Raguwa, mu je ciki to, ya faɗi haka yana miƙa mata hannu suka koma ciki. Su'ad wani iri take ji a jikinta lokaci ɗaya, sassan jikinta suka yi wani irin sanyi, jikinta duk ba ƙarfi, da ƙyar ta yi sallar isha ta yi wanka. A tunaninta tuwon da ta ci ne ya sa mata gajiya, amma wankan da ta yi bai rage ta da komai ba. Da Turaki ya dawo take masa ƙorafin jikinta na ciwo, ya ɓallo mata magungunan ta da take sha na masu juna biyu ta sha. Ko hiran da suka saba zama su yau ba ta yi ba. Ita kaɗai ta san mai take ji a jikinta. Ta je ta kwanta. Turaki ma wajen su Baraka ya je ya yi musu sai da safe, ya zo ya kwanta kusa da ita yana lura da juye-juyen da take yi, sai sannu yake aika mata. Princess, ko dai na tashi mu je asibiti? Kafin ya rufe baki ya ga ta tashi da gudu ta faɗa bayi. Ya bi bayanta da sauri ya tarar tana durƙushe tana faman kwarara amai. Sannu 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 Princess, ya taimaka mata ta gyara jikinta suka fito. Na zauna gefen gado na dafiye kai sai gumi nake. Turaki ya sa tishu yana goge min gumi. Kaina ji nake kamar ana buga min guduma. Nai wata ƙara, jikina ya fara karkarwa kamar wacce aka jona wa wutar lantarki. Cikina ya yi wani irin motsi da ƙarfi, na saki salati tare da ƙanƙame Turaki. Ina jin kamar ɗan cikina zai fasa cikina ya fito. Lokaci ɗaya jini ya ɓalle min ya fara zuba kamar ruwan famfo. Gaba ɗaya hankalin Turaki ya tashi, ya diririce, ya ma kasa aiwatar da komai. Sai rungume ni da yayi yana hawaye. Prince, a kai ni asibiti, ka kira min mami, mutuwa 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 zan yi Prince, ka yafe min, ka yafe min, ka ce wa ummina ta yafe ni. Ai gaba ɗaya ya ƙara rikicewa, da ƙyar ya iya lalubo wayarsa ya kira Amin Su'ad. Ita ta taimaka masa suka ɗauke ni zuwa hospital. Ita ma hankalinta ya tashi lokacin tuni Su'ad ta fita a hayyacinta. Private hospital ya kai su, tuni aka fara bata taimakon gaggawa. Turaki ya kasa zaune ya kasa tsaye, haka ma Amin Su'ad ta kasa zama sai addu'a take a ciki kuwa. Sun yi sa'ar tsayar da jinin da ke zuba. Turaki lokacin da ya shiga ɗakin ya ga Su'ad kwance kan gadon marasa lafiya, jikinsa ya yi wani irin sanyi. Ganin yadda gadon ya ɓaci sosai da jini, ya kai hannu ya shafa cikinta ya sauke ajiyar zuciya, tunaninsa kar wani abu ya sami cikinsa. Amin Su'ad ita ta taimaka na gyara jikina tsaf, suka bani kayansu na hospital ɗin na patient na sa aka canza min ɗaki. Sai sannan Turaki ya sami nutsuwar bin doctor ofis ɗinsa, suka yi musabaha kafin Turaki ya magana. Doctor ya ce, "Alhamdulillah, mun yi nasarar tsayar da jinin da take zubarwa, sai dai ba mu da tabbacin ba abin da ya sami cikin da ke jikinta. Yanzu za mu yi mata hoton ciki don bincika lafiyar bebin." Turaki kai kurum ya ɗaga.
Ɗaga suka fito tare da dokta ɗin zuwa ɗakin da aka sauya wa Su'ad, wacce suke zaune tare da Amin Su'ad. Turaki yana kallon dokta ɗin na mata scanning har ya kammala, shi yana tsaye daga gefen gadon. Idanunsa kan printer ɗin da ta fito da sakamakon scanning ɗin kafin dokta ya ciro takardar, ya kai hannu ya ciro ya fara bin rubutun ciki yana karantawa. Zuciyarsa ta yi sanyi ganin ɗansa na cikin ƙoshin lafiya. Ya miƙa wa dokta ɗin takardarsa. Alhamdulillah, ba abin da ya sami cikin nan, sai dai akwai alamar tambaya, mai kika ci awa ɗaya kafin faruwar wannan lamarin? Dokta ya tambayar yana kallon Su'ad. Turaki ya kai ganinsa ga Baraka da take danna wayarta, da alama hankalinta baya kansu. Tuwo Su'ad ta ba wa likitan amsa. Tabbas ba tantama abin da ta ci na da alaƙa da faruwar wannan lamarin. Baraka ba ta aune ba ta ji shaƙa a wuyanta. Ta ɗago kanta da sauri ganin Turaki ne ya shaƙi wuyanta. Ya zaro mata manyan idanunsa ya ce, "Wane magani kika zuba wa Su'ad a abinci ta ci?" Magani, magani, magani kuma abban baby? Ni ban zuba wa Su'ad komai ba a abinci. Ƙarya kike na ce, ƙarya ne Baraka. Ke kalan naki munafincin kenan. Haihuwa ce ba kya so ta shi ne kika so gudun jini na ya salwanta. Allah ya tona asirin baƙin makircin ki. Baraka, kin ban mamaki. Baraka ta fashe da kukan takaici. Amin, ni kake zargi da zan iya yin wani abu da zan zubar wa da antin Su'ad ciki? In na yi hakan mene riba ta? Kisan kai na yi komai? Bana nufin kowa da shaida, Allah shine shaidata. Ko magi ban taɓa zubawa a cikin abincin da zan bawa Su'ad wai da nufin cutar da ita ba. Ƙarya ne, ƙarya kike, ku mata ai kuna da salon munafunci kala-kala. Shi yasa baki taɓa nuna kishin ki a kanta ba, saboda kina bin ta da wata manufar. Haba Prince, mene haka dan Allah? Nan fa hospital ne ba gida ba, in ma maganar za a yi ka bari mu koma gida mana. Bari ma ni zan iya rantsuwa da Allah Ammi ba za ta cutar da ni ba. Ni na san ko da ma a ce haka ta kasance, na san ajizanci ne irin na ɗan adam. Kuma maza wani bin ko kuke hura wutar kishi tsakanin matanku. Na dogara ga Allah, na san wani ko wata ba su iya samun abin da Allah bai nufa ba zai same ni ba. Ba ni da haufi a kan Ammi, a ko'ina zan iya ba da shaida a kan zuciyarta mai kyau ce. Ammi, don Allah ki yi haƙuri. Jikin Turaki ya yi sanyi da maganganun Su'ad. Ya kalli Baraka da har sannan kuka take. Ta ɗago ta kalli inda Su'ad ke zaune gefen gado. Ta kamar za ta yi magana amma ta kasa. Sai ma sautin kukanta da ya ƙaru. Ta sa kai ta fice daga ɗakin da sauri. Ka yi kuskure Turaki, ba haka ake ba, ko ka bi ta ka ba ta haƙuri ta dawo, ko kuma ni ma na bar hospital ɗin nan yanzu na koma gida, duk ma abin da zai sami cikin ya same sa. Sa'ad ta faɗa cikin fushi. Da sauri Turaki ya bi bayan Baraka, ya iske har ta fita a cikin hospital ɗin. Ya shiga motarsa ya tashe ta, ya bi bayan ta can ƙarshen layin ya iske ta tsaye da alama abin hawa take jira. Har sannan kuka take sosai. Ya fakin a gabanta ya fito ya ƙarasa inda take tsaye. Tana ganin su ta gaba. Dan Allah ki tsaya ki zo na maida ki gida, dare ya yi, kar ki tafi ki kaɗai. Bai ta ce masa komai ba, ta ci gaba da tafiya. Ya dawo ya shiga mota yana binta, amma ta ki tsayawa. Yana kallo ta hau napep ya bi bayan sa har sanda ya ajiye ta a ƙofar gida. Yana kallo ta magana da mai napep ɗin ta shiga gida. Ya fito daga motarsa ya ba wa mai napep ɗin kuɗi ya tafi. Ya koma motar ya hon, mai gadi ya buɗe ya shiga ciki. Bayan ya ajiye motar a wajen ajiyarta ya nufa fat ɗin Baraka. A kulle ya ji ƙofar, ya murmushi ya zaga ta baya ya zuge gilas na windo ɗin ɗakin su Ramla. Ya hangi Ramlan zaune kan gado tana kuka sosai. Ita ma a zatonsa kukan da ta ga Baraka na yi shi ya saka ta kuka. Zo ki buɗe min ƙofa na shigo. Ta tashi ta zo ta buɗe masa ya shiga ciki. Tausayin Baraka ya kama sa ganin ta dunƙule a waje ɗaya kan gadonta tana faman kuka. Ya ƙarasa ya zauna kusa da ita, ya kai hannu ya ɗago ta ya haɗa ta da jikinsa, yana ji kamar shi ma ya fashe da kuka. Ya ce, don Allah ki yi haƙuri, na yi kuskure, ki yafe min don Allah diya. Ka adana kalamanka, ba a nan za su yi maka rana ba. Kamar yadda na gaya maka a baya, haka zan maimaita maka yanzu. Ka riga ka nuna min iyaka ta Turaki. Na yi nadama da har na iya sakankancewa za ka so ni saboda an taɓa 'yar gwal ɗinka za ka zarge ni da kisan kai. Kisan kai.
Fa Turaki, baka min adalci ba, baka yi wa wannan farar zuciyar tawa adalci ba. Da zuciya ɗaya nake zaune da yarinyar nan, na ɗauke ta tamkar ƙanwata, haka nake ganin ta, ko daidai da rana ɗaya ban taɓa baƙin ciki da cikin da take ɗauke da shi ba. Idan har zan iya yin abin da zai zubar mata da ciki, me yasa zan bari sai yanzu? Akwai hanyoyi da dama waɗanda zan bi ganin babu cikin, amma ba su ne a gabana ba. Lahira ta na fi hange fiye da duk wasu ƙyale-ƙyale na duniya. Turaki ya share hawayen da suka zubo daga cikin idanunsa yana ambaton Allah a zuci da nadamar kalaman da ya yi amfani da su ya gasa mata maganganu marasa daɗi. Tsananin ƙaunarta da tausayinta suka kama sa, ya yi saurin haɗe bakinsu waje guda yana aika mata da saƙonni masu wuyar karɓa. Tun tana zillewa har ta ba da kai suka raya sunna. Bayan sun yi wanka ya koma hospital. Baraka ta yi shiru tana tunani, iya tunaninta da hangenta ba ta hasaso komai ba. Can har barci ya fara ɗaukar ta. Ta tuna da Anti Jamila, ta tuno kiran da ta yi wa Ramla a yau. A fusace ta fita zuwa ɗakin Ramla. Har sannan ba ta yi barci ba, tana ganin shigowar Baraka ɗin ɗakin ta miƙe jikinta na rawa ganin kallon da Baraka ke aika mata. Ramla, da ke za a haɗa baki a ci amana ta. Ramla, har da ke a sa hannun abin da ya samu antin Su'ad yau ko? Ramla ta fara gyaɗa kanta, kukanta ya ƙaru, ta durƙusa a wajen. Ki yi haƙuri Ammi, ni ma ba son raina ba. Anti Jamila ta ce idan na faɗa wa wani sai ta yanka ni, don Allah ki yi min rai, kar ta yanka ni na mutu. Kina tsoron mutuwar kiki aikata rashin gaskiya? Da kika dawo ba sai da na tambaye ki ba kika ce babu komai, ashe ciwon kan da kika ce kina yi na ƙarya ne. Ba ni maganin da kika saka a abincin. Baraka ta girgiza kai da ta ga inda aka ɗauko maganin, ta karɓa ta fita daga ɗakin. Sanda Turaki ya koma hospital ɗin Su'ad ta yi barci, sai nas ɗaya da ke kula da ita. Ya zauna ya zuba mata idanu yana nazarin wanda ya zuba mata wani abinci. Can dai ganin zai ɗora wa kansa damuwa, ya yanke shawarar zai saka wa gidan matakan tsaro da zai rinƙa ganin komai da ke faruwa. Ba zai yi sake ba, yana ji yana gani a masa asara. Baraka sassafe ta tasa ƙeyar Ramla suka nufi gidan Anti Jamila. Tana tuƙin mota tana masifa kamar ta kai wa Ramla duka har suka isa gidan. Lokacin tashin Hajiya Jamila kenan daga barci. Shi ma Hajiya Kacci ce ta kira ta ta sanar da ita ga ta nan zuwa yanzu. Hajiya Jamila sai da gaban ta ya faɗi sanda ta ga shigowar su Baraka riƙe da ƙoƙon maganin da ta bawa Yalwa ta kai gida. Anti, ki ji tsoron Allah, ki rinƙa tuna ranar mutuwarki. Ina ta tunanin mai Amin ya yi miki da ke kai masa wannan tsanar har kike neman salwantar da gudan jininsa da bai ma zo duniya ba, bare ya miki wani laifin. Anti, rayuwar nan ba ta da tabbas, baka san yaushe ne ranar mutuwarka ba, baka san kana nan wani aiki zaka mutu ba. Kin bikin fitina kanki akan wanda bai damu da wanzuwarki ba ma a doron ƙasar nan. Ya ishe ki Baraka, a lalle wuyanki ya isa yanka. Yanzu ke har kin yi girman da zaki iya tunkara ta ki gaya min waɗannan maganganun? Ki awa duka yaushe aka haife ki? Akan idanuna aka haife ki fa Baraka, amma yau kike kallon idanuna kike gaya min wannan maganganun. Na gaya miki yaya, an gaya miki ɗin kuma ga kayan asirin ki nan, sai abu wata hanyar kuma, amma wannan ta toshe, kuma komai ya samu Ramla a yanzu ko nan gaba da ke zan yi kuka, kuma zan kai maganar nan ga Inna da Abba su san irin mugun abin da kike aikatawa. Su'adu kuma na hospital cikin ƙoshin lafiya, ba abin da ya sami cikinta. Baraka ta direwa Hajiya Jamila ƙoƙon maganin ta fice daga falon, ta shiga motar ta ta ja ta nufi hospital ɗin da su Turaki suka kwana. Motar Baraka ta fita a gidanta, Hajiya Katti ta shigo, ta yi fakin ta leƙa bayan motar inda farar kazar ke ajiye, ta shiga ciki. Duk da ran Anti Jamila a ɓace ke, bata nuna wa Hajiya Katti ba, ta fito ta aiki mai gadin gidan. Daman direba ɗinsu tuni ta aike sa can nesa da gari ta yadda za su sami damar yin komai cikin sirri. Nan kwamfam suka fito, Hajiya Jamila ta riƙe kazar yayin da Hajiya Katti ke riƙe da wuƙa. Ta ɗora wuƙar kan kazar kenan aka turo ƙaramar ƙofar gate aka shigo. Hajiya Katti ta saki wuƙar hannunta ta faɗi ƙasa, haka Hajiya Jamila ma ta saki kazar. Aibi ya coge daga bakin gate yana bin su da kallon mamaki. Ya kai ganinsa kan kazar da ke ta zuba gudu a nan kwamfam ɗin, ya kalli inda Hajiya Katti ta yi wurgi da wuƙar hannunta, bai ce musu komai ba. Ya saka hannu ya tura gate ɗin gidan ya Koma ya shiga da motarsa. Suman Hajiya Jamila ta ganin Ummi ta fito da motar Abi. Ya yi wa Ummi nuni da ƙofar da ke kallonsa alamar ta shiga. Ta yi abin da ya mata nuni, tana bin su Hajiya Jamila da kallon mamakin ganin wuƙa babba ajiye a kusa da su. Ga kaza can da take ta gudu cikin compound ɗin, sun yi tsamo-tsamo a tsaye kamar kazar da ruwa ya daka. Abi ya bi kazar ya kamo ta a hannunsa yana murmushi, ya miƙa wa Hajiya Jamila da take zaro idanu ta ƙi karɓa. Ya zare mata ido tare da daka mata tsawa. Ta karɓa hannu na kakkarwa, haka ma yi wa Hajiya Katti. Ya miƙa mata wuƙar, da ƙyar ita ma ta riƙe. Ya ɗauko wayarsa ya yi musu hoto, har sannan fuskarsa na ɗauke da murmushi. Pictures biyu ya musu a wayarsa, ya ɗago ya nuna musu, "Wannan ya ishe ni shaida akan abin da zai biyo baya. Ku sani ko ciwon kai matata ko ɗan da ke cikin ta yi, sai na maka ku a kotu." Yana gama faɗar haka ya sa kai ya shiga cikin gida, ya samu Ummi tsaye a ƙayataccen falonta, ta rasa inda za ta nufa kasancewar ta baƙuwa. Hannunta kawai ya ja ba tare da ya ce mata komai ba, suka haura sama. Hajiya Jamila da ta shiga cikin zallar tashin hankali fiye da wanda ta shiga cikin jin da ta ya ce matarsa da ɗan cikinta. A ruɗe ta riƙe hannun Hajiya Katti ta ce, "Kin ji abin da Abi ya ce kuwa? Wai matarsa mai yake nufi? Yana nufin matar nan tana ɗauke da ciki? Daga zuwanta ni da na shekara da shekaru da shi ban haihu ba sai ita 'yar kwanan nan. Ke wannan ce damuwarki, ni damuwata kar wannan hoton ya kai ga idanuwan Wambai. Na san shi kenan kwanan aure na ya ƙare, daga ranar zan fara ƙirgan kwanakin iddata. Na shiga uku ni Kattumi." "Wannan ba tashin hankali ba ne Katti, mu da muke da na gangare har akwai abin da zai ɗaga mana hankali?" Hajiya Katti ta sauke numfashi, kana ta yi saurin ɗaukar wayarta da 'yar kazarta ta saka a mota, suka yi sallama, ta shiga mota ta tafi. Hajiya Jamila ta koma cikin gidan tana muzurai. Su'ad tun dare da ta barci bata farka ba sai da asuba. Turaki ya taimaka mata ta yi alwala, suka fito tare daga bayi. Bayan shi ma ya yi alwala ya shimfiɗa mata dadduma, ta yi raka'atan alfijir, shi kuma ya fita masallacin da ke nan cikin hospital ɗin. Jin ana kiran assalatu. Bai jima a masjid ɗin ba ya dawo ɗakin, yana shigowa dokta shi ma ya shigo. Ganin lafiyar Su'ad ya mata tambayoyi, kana ya kalli Turaki ya sanar masa tana buƙatar ƙarin jini. Turaki sai sannan ya kira Umma ya sanar mata suna hospital. Ya sani group ɗin jininsa da na Su'ad ba ɗaya ba ne. Fitowa ya tafi hospital ɗinsu ko zai samu nau'in jinin nata na O+. Yana fita ba jimawa Baraka da Ramla suka zo hospital ɗin. Ta tambayi Su'ad da ke kwance tana jin jiri-jiri, "Ina Amin?" Ta ba ta amsa da ya tafi hospital ɗinsu samo jini. "Ya jikin naki?" "Da sauƙi Ammi, kaina ke ciwo sosai, yanzu dishi-dishi nake gani." "Sannu, to bari na yi magana da likita." Fita Baraka ta ta nufi ofis ɗin dakta. Bayan sun gaisa ya nuna mata wajen zama. Ta zauna ta ce, "Patient na jiri-jiri sosai, da alama rashin jini ya ja mata haka." "Haka ne, jininta ya yi ƙasa sosai. Mijinta ya tafi samo jini. Mu ma nan hospital ɗin ba mu da nau'in jininta. Da mun yi muku musanye." "Dakta, wanne nau'in jini ne na Su'ad?" "O+," ya ba ta amsa. "Dakta, in ba damuwa zan iya ba ta jini na, group ɗinmu ɗaya." "Babu damuwa, sai dai dole za mu yi miki wasu gwaje-gwaje don tabbatar da lafiyar jinin naki don gudun faruwar wata matsala." Nurse ya kira ta zo ta ɗebi jinin Baraka a sirinji, aka je lab da shi. Bayan ɗan lokaci ta kwanta aka ɗebi jinin ta leda ɗaya. Bayan ta ci abinci ta ƙoshi, nan take aka saka wa Su'ad jinin. Rauda na kallo aka ɗebi jinin Baraka aka saka mata. Sosai girma da mutuncinta suka ƙaru a wajen Su'ad. Turaki ya je blood bank da ke cikin asibitin da yake aiki, bai sami nau'in jinin Su'ad ba. Ya kira Takawa ya sanar masa. Mai Martaba ya wa su Usman da Ciroma waya su je a gwada jinin su. Usman ke sanar da Mai Martaba duka nau'in jinin su ɗaya ne da na Turaki, amma zai kira Sadauki su je, shine nasa kala ɗaya da wanda ake nema. Turis Turaki ya tsaya bakin ƙofa yana bin Su'ad da kallo wanda hannunta ake ƙara mata jini. Ɗakin shiru ba kowa. Da sauri ya shiga ɗakin, yana shiga Baraka na fitowa daga bayi.
Da ke cikin ɗakin. Ina suka sami jini aka saka mata? Ni na ba da sanda na zo ta ce min jiri take ji. Baraka, Turaki ya kira ta da wani irin sauti, ya ma kasa cewa komai. Tsananin mamakin zuciya irin tata yake. Babu sauran wasu kalamai da suka rage a bakina da zan iya gaya miki su na nuna jin daɗin abin da kika, sai dai zuciyata ta yi farin ciki da godiya ga mahaliccin da ya busa min numfashi da ya bani ke mai kyakkyawar zuciya. Hakika cikin mata 100 ba za a samu mai kalar halinki ba. Amin Su'ad, ina roƙon da addu'ar Allah ya ƙara haskaka miki farar zuciyarki. Mainur Barakana, murmushin jin sunan da ya kira ta da shi, ta ƙarasa kusa da shi ta riƙo hannunsa guda biyu ta sumbata, kana ta ce, zan iya ba da bin jini ma in dai har za ka yi farin ciki. Farin cikin ka shine nawa Hayati. Shi ma hannun nata ya sumbata, kana ya furta, I love you, I love you for life. Ta maida masa, ya rungume ta a jikinsa yana sakin ajiyar zuciya. Ƙarar buɗe ƙofa ya sa Baraka ta yi saurin barin jikinsa ta koma gefen gadon ta jingina. Usman ne da Ciroma sai Sadauki. Musabaha suka yi da Turaki suna tambayar ya mai jiki. Sadauki ya ce, an sami jinin kenan, har na yi wa Jarma waya na ce ya zo, na san shi ma nau'in jinin ne da shi. Jiya da zazzaɓi na kwana, don kar na yi wa Ciroma musu ne ya sa na zo. Turaki dariya shi da Usman har suna haɗa baki wajen faɗin ka dai faɗi gaskiya. Suka kwashe da dariya gaba ɗaya. Ciroma ya ce, na san fa halinka sarai na ƙin ba da jini, ga kanan kuma masha Allah, mu je ka ba da sadaka. Sadauki ya zaro idanu waje, ka san Allah ya yi Ciroma, da a ɗebi jini na gara a ce min na fita jeji a zabga faɗa da abokan gaba. Aka sake dariya gaba ɗaya. Kafin wani lokaci hospital ɗin ya cika da mutane 'yan dubiya, wasu na fita wasu na shigowa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Zuciya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,